Sakataren gwamnati ya mana bayani, ya mana alƙawari, kowa ya ji cewa za su yi adalci a kan wannan. Kuma ya ce gwamna ya ce a gaya mana cewa shi fa ba dan kowane ɓangare ba, kuma gwamnati ta karɓi ƙorafin. To mu ma muna da ƙorafe-ƙorafe ba ɗaya ba, ba biyu ba, na wasu da aka kawo, kuma an je sakataren gwamnati ya karɓa, an saka a media, ko ba ka bane? Daga cikin mafi muni a cikin su akwai wanda ya faɗi maganar da munin ta ta isa ni bar ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sifanta annabi da raƙumi. Ka duba raƙumi ba. To yana cikin adalcin da shi Profesa Musulmi ya faɗa, ita kwamitin shura idan ta kira Malam Lawan ta zauna da shi, to duk waɗannan mutane sai an kira su ma an zauna da su. Su zo su zauna su ma su yi bayani. Mu a shirye muke, za a zo a bayani, su ma su zo su yi bayani. Ina fata an fahimta. Kuma muna fatan kar mu ji maganar malamin shi kadai, dan ba shi kadai bane ba. An fahimci wannan? Na san mantawa kai, shi yasa na ce kar ka rufe. Yawwa, su ma sai an kira su, kuma duk muna da takardu da lauyoyinmu da komai, kowa sai an kira shi ya yi bayani, kuma live za a yi bayani a fili dalla dalla, insha Allah ta'ala. Allah ya gane da mu.
Tsaya ka tsaya.
Wani wai shi da bai san an cusa masa kawai a kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancinsu ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi to abun ba daɗi a faɗa a kunnen ka, amma dole a faɗa haka. Su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba yadda za ka yi haka, za ka haƙura kawai. Kuma sun ce suna bin ɗariƙar sufaye. Wato shi sufancin wani abu ne daban wanda malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano menene ma'anar sufanci. Wasu suka ce kalmar ba larabci ba ce asalinta, kalma ce wacce aka ciro ta daga cikin filosofi. Kalmar filosofi kuma ba turanci ba ce asalinta, domin kalmomi ne guda biyu na Latin, da philo da sophio. Philo shine mai love, sophio shine wisdom. Love of wisdom shine aka hada aka yi philosophy. Shi yasa suka kiran shi mother of all sciences. To wai saboda falsafa aka sa musu ake kiran tasawuf tasawuf, ko kuma a'a saboda kayan da suke sawa ne, saboda suna sa fata, rigar fata, saboda tsabar rashin damuwa da duniya, ko kuma a'a asalin maganar saboda zuhudi ne, domin akwai ashabu abin nan, ashabu suffa a cikin sahabbai waɗanda ake kiransu ashabu suffa, waɗanda ba sa aikin komai sai ɗaukan hadisi da ilimin Ƙur'ani a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Har idan aka ana neman aka yi girbin dabino, sai an aka kakkaɗo dabino, sai a zaɓi wanda kiyashi ya fara ci a rarrataya a bakin ƙofa, shi suke ɗan tsintsinta suna ci. Shine akan shi Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Akwai maganganu da yawa akan asalin.
Alhamdulillah. Kun ji dai maganganu guda biyu. Na farko daga bakin Musailamatul Kazzabu na wannan zamani, shine Malam Abdullahi Gadon Kaya. To yanzu da Allah in aka ce za a dinga tise wannan kai a matsayinsa na malami, irin karairayi da ya dinga tafkawa a kasan nan.
Ai ya kamata a kore shi daga limanci. Yanzu fa maganan da ake magana ma a da farko dai maganan nan tunda majalisar shura ta ce mu na waje mu dakata da soma bakinmu, mun dakata da shi. So saboda haka kar a ji kamar wancan a wancan karatun yanzu mun ajiye shi, mun sa musu ido mu ga me za su yi akan Lawan Turamol. Ya bazo ba za mu sa baki ba, amma abin da ya gitta karatu za mu yi a kansa. An bayan zancen ko? Yawa, ba yanzu muna magana ne akan kadiyarsu ba, yanzu mun sa musu ido mu ga me za su yi. An bayan zancen? Shin za a kira shi a yi masa tisen kuma ya in aka tabbatar masa laifinsa kuma za a yi masa hukuncin koko ba za a yi ba? Daga nan ne in ba su ɗauki mataki ba, a nan ne za su ji bakinmu. Bakinmu baya haila. Kuma manzan Allah na duk duniya ne, ba maganan Kano ba ne. Kano da Yola da Maiduguri da Bauchi duk abu guda ɗaya ne. Amma ita ko duk abin da ya taba hanci, duk abin da ya taba ido ya taba hanci. Saboda haka manzan Allah na duk musulman duniya ne. Muna da haƙƙi mu sarayar da rayuwarmu a kansa. Yawwa, yanzu dai kun ji maganar Musailamatul Kazzabu. Shi dai yanzu wannan akwai wani malamin da ya burge ni a Kano, ya ce abin da ya sa wayannan yara suke maganganu irin wayannan, haka malamansu suke yi, sai suka ɗauka su masana yi. Yanzu shi Lawan Turamol ai yana intisabi da Jafar ne. Shi yanzu wannan gadon kaya Musailamatul Kazzabu ai a gadon a kujeran Jafar ya tashi. To yanzu kalmar da Jafar ƙwaya ɗaya ya faɗa a duniya, tun da nake a duniya ban taba ji wani musulmi ya faɗi kalmar nan ba. Ya ce daga Bakara hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzan Allah ba. To almajiri wannan duk abin da ya zo ya faɗa akan ma'aiki akwai abin mamaki? A ina ya fara ji? A bakin malaminsa ya fara ji. An bayan zancen ko? Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa walim la wa izzul abdi izzu maliki. Dan me ba zan faɗa ba, dan me ba zan yi alfahari ba? Izzul abdi ai buwayar bawa, izzu malikihi girman shugaban ne. Yaya faɗin sarautarka, to haka faɗin bafadinka yake. To mu kuma waye shugabanmu? Muhammadu Rasulullahi. Ka gane ko? Shi yasa na ce a haɗa karatun ya tafi ɗaya. Shi wannan bawan Allah kun ji ne yanzu abin da ya faɗa, ya ce abin ba daɗi a kunnen kai ce, amma dai magana haka take. Duk duniya sufaye sun fi kowa son manzan Allah. Ko gaban jancan ba? Saboda haka kaga kariya kake yi ka dankanta mana abin da zai rage darajar manzan Allah. Ko duk duniya an yi mana shaida ba masoya manzan Allah irinmu. Kuma duk duniya addinin a hannunmu aka karɓa. Duk duniya, ba wai maganar Afirka ko Nigeria ba, duk duniya. Babanka bai san addini ba ta sai hannun sufaye. Billahi la ilaha illa ubanka bai zama musulmi ba sai ta hannun sufaye yan ɗarika. Kakanka bai san alwala ba, mu muka koya masa. Jatumarka ba ta san yadda za ta yi wankan haila ba, mu muka koya mata. Ubanka da uwarka mu muka ɗaura aurensu, muka karanta salatul fati. Sai saboda haka me za ka gaya mana? Ka gane ko? Duk duniya in ka je an yi jihadi fi sabilillahi, yan ɗarika ne suka yi. Duk duniya, duk duniya in ka je an yi ta'addanci, an sa bom a masallaci, an yanka mutum, an harbe da sunan addini, dan izala ne sufi abinan, dan izala ne ba wahabiye. Duk wani dan ta'adda a duniya to dan izala ne ba wahabiye. Karan ɗinta ne mun gani a Nigeria, ko ba mu gani ba? Sun yanka sun harbe, kuma suwa suka kan koyar? Wannan malaman nasu su suka koyar. Amma zan can ko? To shi yasa Shehu Ibrahim ke cewa Musailamatul ka'azabuha wala kaunuhu Sharikan lahu fil amri ma data mashduki. Musailamatul Kazzabu wani mutum ne sunansa Musailama a zamanin manzon Allah. Manzon Allah shi ya laƙaba masa alkazzabu, makaryaci. To yanzu shi wannan Gadon Kaya, karyan da ba wai wanda ba tabbatar masa ba yi masa tise ba, wanda aka yi masa tise ya fito ya gaiwa duniya shi makaryaci ne, karya yayi, sharri yayi, kazafi yayi, guda uku muke da shi. Manya manya aka da lahu, manya manya manga, manya manya guda uku ya tulala, kuma kasafi, kuma kowane kasafi hukuncinsa a cikin Alkur'ani fajliduhu 80 jalda. Wala tallahi, Gadon Kaya idan ya kuskura ya tafi gaban kwamiti sai an yi masa bulala 80 80 so uku. 240. Bilahi 240 sai an yi masa, saboda ya yi kasafi. Farko ya yi wa limamin babban masallaci na Juma'a na Abuja, Professor Makari, ya yi masa kasafi. Aka ce ya janye ko a fito a tafi kotu. Eh, ba magana ta girma. Professor ya yi tawaru, ya ce a'a, shi dole ya faɗa tun da ya ce yana da kasa-kasai, yana da evidence, to muna so ya kawo evidence nashi a kotu, ya danna inda maganganu suke. Sai ga shi sinanne makaryaci ya fito ya ce ha, wannan maganan karya ne, ya janye shi. Ɗaya Malam Yusuf a sa shi mola. Na biyu ya fito ya yi wa ma'aikatan asibiti a jihar Kano kazafi ma na zina. Ta ce wata mata ta ce ma'aikatan suna ta amfani da ita, ta ce ita har ta gaji da abin, ta bar aiki a dalilin wannan, yara da manya. Ma'aikatan Kano suka ce su fa wannan maganan ba su amince ba, dole ya fito musu da dalilai tun da ya san har matan da aka yi wa wannan abin, ya san yaran da masu yi mata, to ya fito masa, ya fito da evidence. Saboda Allah ya ce kada mutum ya faɗi abin da ba shi da masaniya a kai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. An fahimci zancen? Kuma wannan ita ce ma hukuncin kasabi din dama na zina ne ma na bulala 80 nan. Wasu da in sun zo rakiya ne. An fahimci zancen ko? To ya yi wa ma'aikatan asibiti kasafi na zina, suka ce ba su yadda ba, ya fito da shaidansa ko kuma a haɗu a kotu. Kai, ni ban taɓa gani malami da iska irin wannan ba. Suna wani ƙofa a Kano, Mazugal. Wato in ya yi zugau ɗin har kanka sai ya tabu. Kuma in yana magana fa, inda ka san a gabansa abin aka yi, haka zai fito ya tarara karya. Kuma a ina? A kan mimbari. A ina? A masallaci. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Kawai ka fito ka ba abin da baka da sanayya, baka da komai, ka shira da karya, karyan ma kuma na kasabi, na bata wa wasu suna. Yanzu ku duba fa yadda Allah yake rufa wa bawansa asiri. Allah subhanahu wata'ala a cikin nassin Qur'ani, idan aka kama mutum yana zina, to sai ya kawo shaidu guda huɗu. Laula ja'u bi arba'ati shuhada, sai an zo da shaidu guda huɗu. Malam Yusuf, in mutum na farko ya zo ya ga turmi da tabariya, shari'a ce to ya nemo na biyu. Sai ya je kama wani, malam ya zo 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 zo, na ga wani, yaya zo ka kalla da idonka. Ya zo shi ma ya ga turmi da tabariya, ya ce eh ka gani, eh na gani.
Sai su je su nemo kuma na uku. Malam a zo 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 kai ma. Idan suka zo kaga abin da suke turmi da tabare ya gani. To sai sun nemo na huɗu har yanzu. Duk shaidan Ubangiji in ya je guda uku ya isa. In an je uku to ya cika. A wani ma in an samu ƙwaya ɗaya karfafaffe shi kenan an gama. Amma wannan an kawo uku, Allah ya ce bai da ba sai an nemi na huɗu. To in dai ba jiran dako suke yi ba, ai su ma ya kamata a wannan lokacin dai wai duk dai a samu dama ne fa, ko su ji motsi ko su gama. Ka je da Allah yake rufa wa bawa asiri. Suka je suka nemo na hudun suka zo, ko sun ji motsin su ne ko sun gama ne, ya riga ya mike, amma dai ma yana tsakanin cinyoyin, bai gashi turmi da tabarya ba, amma ga su nan zindir a tube, kuma a kan gadon, kuma a tsakanin cinyoyinta. Aka ce malam yaya? Ya ce a ni ban ga turmi da tabarya ba, amma na gansu a tube sirara tsakanin cinyoyinta. Kuma ka bai zancen ba, dan iska ya sa ya tube, me ya kai shi har gaban tsakanin cinyoyinta? Amma shari'a ya ce yaya bawan Allah kai ce ni ban ga turmi da tabar. Ya ce wayannan duk makaryata ne, kazzabai ne su wayannan guda uku, kowanne a yi masa bulala 80 80. Shi wannan ƙwaya ɗaya da ya ce bai ga turmi da tabarya ba, amma ya gansu sirara, ƙarshe ma a tsakanin cinyoyin, shine mai gaskiya. Amma malam shi a fassarar tafsirin bai karanta wannan ba. Muzugal Musailama ya yi musu kasafi, suka ce to ba su yadda ba. Shi kuma daɗi na da ɗan iska bai yadda a tafi kotu. Bai yadda. Da zarar an ce a tafi kotu zai ce a shi makaryaci ne, karya ya yi, ya fito ya janye. An fahimci zancen? Ana nan fa bai daddara ba fa. Dala an yi ɗaya, an yi biyu. Wato Allah ya nuna maka wayannan malaman shashashu ne tun a nan duniya. In ka kama makaryaci, ina zai kai ka? To tun a nan ɗin bai daddara ba fa, an yi na ɗaya, an yi na biyu. Kai da ya kamata a yi masa bulala, wallahi tallahi, wallahi ya kamata a zane shi. Bai daddara ba sai ya sake yi wa jihar Bauchi gaba ɗaya kazafi. Ya ce malam ya yanzu nan ina cikin hotel din. Ah, tun da wanda ya kira kan kam ai yanzu kan da Iblis aiko ya kira ka, ya baka labari, ya ce gashi nan a hotel din ga wanda suka bi gare ce ana luwaɗi. Suka yanzu ya canja, ya fita daga zina, ya ce luwaɗi ya je ce, ya ce matasa ne an biya musu kuɗi an yi waye, ya ce kusan na kwana nawa aka kama hotel din. Ya ce gashin nan, ya ce malam yanzu nan yana cikin hotel din, ya san su, ga wanda suka biya. Akwai wanda ya wuce wannan? Me ya kamata ka yi? Ka nuna, ka kamo wanda ya gaya maka. Wato inda za ku gane iftira'an shi yake zama ya kirkira da kansa, ba wanda yake gaya masa. Shi ne fa za ka nan ina kwance a hotel ɗina, wata ta bugo mun waya, da Allah ya kawo wannan abun a cikin karatu. Wata mata ta ce waye kaza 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 kaza, wallahi mata ku ji tsoron Allah, suna zina, suna matan mutane suna zina kaza. Haka fa karatun kullum. Saboda me? Sun kirkiro karatun mata mutane. To idan sun je, me ya kamata? To irin wannan labaran shi suke yi ta yi a gaban matan mutane. To mutanen Kano a Bauchi suka ce fa wannan ba su yadda ba fa. Malam ya zo ya faɗi hotel ɗin, ya faɗi masu yi ɗin, ya faɗi yaran, ya faɗi wanda suka kama hotel ɗin. Su ma suka ce in ba haka ba, a hadu a kotu. Ka banci zancen? To da Allah, wallahi shi ma ba kunya, ba tsoron Allah. Sha sa manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa Iza lam tastahi fasna ma shi'ita. In dai baka da kunya, to ka aikata duk abin da ka ga dama. Inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula iza lam tastahi fasna ma shi'ita. Yana daga cikin zantuttukan da mutane suka riska daga cikin zantuttukan annabawan da suka gabata shine idan mutum ba shi da kunya to ya aikata. Wani fa yanzu wannan abin da ya yi na ƙwaya ɗaya ma ya isa ya daina hawa mimbari ya yi wa'azi. Wallahi tallahi ya daina limanci, ya daina wa'azi, saboda bai cancanta da malami ba. Malami makaryaci, malami mai kage. To yanzu da Allah, almajiri su Lawan Turamol ya ce hadisin bai inganta ba. Hadisin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayi, cibiyarsa a yanke, suka ce hadisin bai inganta ba, ko ba haka ba? To yanzu shi wannan Musailama, da Allah in dai hadisi a cikin rijalan Abdullahi Gadon Kaya ya fito. Yawa! Mara hadisi wada'i ne, ba magana hadisin da ifi, ba magana hadisi, hadisi ya riga ya rushe kaf gaba ɗaya, ko ba gaba ita ba? So yanzu wannan fa shine fa matsayin su fa. Wai wannan mai wannan malamin sai ya fito ya ce maka hadisan da aka kawo har matsayinsa ya kai mutawatiri. Hadisin fa shayi ta manzon Allah ya kai matsayin mutawatiri. Malaman Ibnu Kasir ya ce wasu malamai sun ce sahihi ne hadisi. To kaddara da'ifi ne, ma mana da'ifi ma'ana mai rauni kenan fa. Amma 'yan izala suka mai da hadisi da'ifi matsayin hadisi wada'i. Ka fahimci zancen? To da Allah, to shi yasa muke ba da misali. To yanzu da Allah, wancan hadisin da kuka ce sahihi, ku da kai da malaminka, idan da zai fito inda a zamanin da ake tace hadisi ne sahihi da hasanu da da'ifi da wada'i, kai ma san ka san malamin ka Gadon Kaya ba zai kai labari ba. Wallahi ko a magazi ba za mu karɓi a hadisansa ba, ko a yakoki ko a tarihi ba za a karɓi hadisin Abdullahi Gadon Kaya ba. Ka fahimci zancen ko? Yanzu misali, ina hadisin Hammadu me inna abi wa abaka? Imam Bukhari bai taɓa ruwaitar hadisinsa ba, ko a magazi ko a tarihi bai taɓa karɓan hadisi daga bakin Hammadu ba, saboda Hammadu yana da laifuffuka manya-manya guda shida. Amma da yake hadisin ya yi musu daɗi, suna san shi, masu cika baki da Buhari ɗin. Har da wani da na ji shi, za ka karyata Buhari ne? Ah, to an aiko mana Buhari na karama kallon ba malam Allah. Hadisi idan ya taba mutuncin manzon Allah, kowa ya ruwaice shi, za mu ci a karan kallon da girman kujeranka, amma ajiye wannan hadisi. Hadisi kuma in dai tana faɗan darajar manzon Allah, to mu ɗauko mana, mu a wanke take a wajenmu, tas take, saboda ai manzon Allah ya fi duk abin da zaka faɗa. To yanzu da Allah, dan an ce ma'aiki ya fito da shayi, to sai me da Allah? Mu mun san manzon Allah ya fi nan, ya fi nan. Dan an ce manzon Allah ya fito da kwalli a idonsa, manzon Allah darajarsa ya fi nan. Saboda haka hadisi za mu karɓe shi, mu faɗe shi birtijal da babban murya, duniya ta ji, mu gaya wa duk duniya. Su ba da sun ɗauka tasuniya ce mu muka kirkiro hadisan. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa wani malami ya burge ni, ya ce maulidi ba hadisi sahihi yake buƙata ba, a maulidi tana buƙatar zuciya sahihiya ce. Zuciya sahihiya ta masoyi manzo Allah ita take buƙata. Shi yasa in ma aka ce a zo a taro ai maulidi manzo Allah, ina buƙatar hadisi sahihi? Babu. Wannan abu ce ta soyayyar manzo Allah. Wato ni ku dawo da hankalinku, dole ka cewa izala maki manzon Allah ne, kuma kiyayyen nan a kaɗan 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 take bayyana. Yanzu kiyayyarsu ga maulidi, Ya sa suka je suka suna gaba da manzon Allah. Yanzu misali, in shirya taro, ka gane ko, a watan maulidi, in je in nemi kyalle in sa, in kawo kujeru, in gayyaci duk malamai, in je in yi abinci, in yi duk abin da ake na hidima da abin shaye-shaye, in zo in ce to wannan a zo a zauna a faɗi darajojin sahabbai. Dalla za su zo ko ba su zo ba? Zuwa za su yi. Yanzu a wannan gurin, ka gane ko, in sake gayyata, in nemi kujeru da fitila da kyalle da abinci da abin sha, in an zo ce to yanzu wannan ɗin sunanta maulidi. Ka gane ko? Za su zo ko ba su zo ba? Ba za su zo ba. Da Allah yanzu kai ba maki manzan Allah ba ne? Da aka raba wa manzan Allah kace ba ka so, da aka raba wa almajiran manzan Allah ka ce na'am. Ka gane ko? Har kuka ce makon sahabban manzan Allah, mu kuma muka ce watan manzan Allah. Kai ka yadda ka zo ka ba da tarihin sahabbai, sahabban da ba zama sahabi ba sai da manzan Allah. Dala kiyayya bai fito fili a gurin nan ba. Idan aka dafa abinci da sunan na yanka rago, na yanka Nuru Khalid, cewa mu sufaye mun fi kowa son manzan Allah, sai almajirin wannan Abdullahi Gadon Kaya ya fito ya yi masa raddi. Kun gane? Da Allah Anas, kai da malaminka makaryaci ne, kazzabu. In ka je fejin sama za ka ga fotonsa a bayan malaminsa Abdullahi Gadon Kaya. Malaminka da duk duniya an shaida makaryaci ne, number one. Wannan masu suka ma ya sa masa suna, na manta sunan da ya sa masa. Wala talai masu suka ma sai da ya sa wa Abdullahi Gadon Kaya suna. Rumbun karya ne ko menene ya ce masa? Kan fahimci zancen ko? To da Allah Anas, kai da wannan shi ne malaminka, shi kuma Gadon Kaya Jafar ne malaminsa. Yanzu kwa zo wannan mutumin ya faɗi magana ka fito ka ce karya yake yi. In dai da gaskiya ka zo mana ka fara karyata malaminka, karairayi wajen guda uku da yayi, ya kamata ma wannan ya zama malaminka har kana tutiya da shi har yanzu wannan duk fa ba wani abu ba ne fa su Lawan Triumph suke so. A wai a haka ne wai saka inna lillahi wa inna raji'un, wai da cin mutuncin manzon Allah ne kake nema trending. Da Allah to ina Dr. Jaki har yana prouding idan muka yi huɗu ba zai kai mutum zai kai 100,000, 200,000. Eh? Aha, har yana magana haka, ka gane ko? To yanzu shi yasa Allah shi ce wa rabbi yuhiqqul haqqa, Ubangiji na yana tabbatar da gaskiya, yubdilu diddahu, yana batar da kishiyar gaskiyar. Yanzu ka je idan aka yi huɗu ba a Dutsen Tanshi nawa ne? Ba yau juma'a ba, yanzu ka shiga ka duba nawa mutane nawa suka kalla. Ina wannan proudin din? Kai ina ma shi wanda yake karatu Allah ya shafe shi, masallacin Allah ya shafe shi, almajiran Allah ya shafe su, ƴaƴan Allah ya shafe su, ba su ba labarin su. Waye kai kuma Lawan Tramol? Kai duk abin da zaka yi na lokacin kankani ne. Walau sa'a nurul haqqi, nurul haqqi hasken gaskiya, walau koda hasken gaskiya sa'a ya munana alu tazanduki ga ma'abota zindikanci, koda ba su gane ba saboda zindikanci sun toshe duk bargan da sun yi wakara ya tashi ko hakura ba inda za su je. Fakad jadda fi ta haƙiƙi da'awa wujudahu, shi wannan Musailamatul Kazzabu din fakad jadda hakika yayi iya kokarinsa fi ta haƙiƙi da'awa wujudahu, judahu yayi iyayensa Wajen tabbatar da da'awarsa, wajen yayi iyayinsa, ya ce shi ma ana saukar masa da wahayi, ya ce shi manzo ne, ya ce shi annabi ne, ya fito ya ce wa Allah a yi ruwa, duk yayi iyayinsa don ya tabbatar shi annabi ne. Ya tabbata? Bai tabbata ba. To saboda haka wannan abin da suke yi, su ba da kowane irin kariya, wannan abin da suke yi, su yi duk iyayensu. Mu a nan bai wuce shekara ɗaya ba Allah ya nuna mana izina, saboda mu Dr. Jaki ya ishe mu. Sun taru sun kai masa gayya, Allah ya rusa su. Kuma abin da ya burge ni malam, duk wanda suka kai masa gayyar, wallahi azimu duk sai da suka yi uwaka ubanka. Ka gane wato ma'anar Allah ba a taba manzan Allah, Allah ya bari. Sai aka gashi ana gori, ana zage-zage. Duk wanda suka kai ma Dr. Jaki gudumawa, babu wanda ba su sake zage-zage tsakaninsu da Dr. Jaki ba bayan wannan din. Wasu an ce musu sun je cin shinkafa ne, an samu musu shinkafa da balangu waye da kaza, su makogoro kenan. Kasan katon ciki dole ya ci shinkafa da kaza. Ashe ba dan annabi ya ba, shi ya je da kawai ya ci shinkafa da kaza. Wasu ma su suka buga wa malam, muna so mu zo ba mu da kuɗin mota, shi ya sa musu kuɗin mota. Duk mun ji labari. Wanda suka ɗauki jirgi su kutum suka je suka yi belin nasu, shi ma sai da ya ba taɓa ganin shaidan mutum irin wannan ba. Ina su Musailaman da yanzu muke magana, ina su ɗan Salula, duk Allah ya shafe su. Fahu zabadun ka azaza Allahu kaidahu wa tabqa manabi'ul khalaiqi tartaqi. Fahu zabadun, ita karya kun face. Shi yasa Lawan Triumph duk abin da kake yi ku rubuta ku ajiye. Wallahi tallahi kun face. Wata rana zai yi sumul kamar ba a yi shi ba. Kamar zan ce ko trending da kake ɗin nan duk ba inda zaka je, ba yadda za ka taba mutuncin manzon Allah ka je. Ka san da yake mutane yanzu sinannu sun fi yawa. Zamani ne na sinannu, an zo ƙarshen ai duniya din, an zo ƙarshe ai. In ba haka ba ya za a yi mutum ya ci mutuncin manzon Allah, wai a ce har ana kallonsa, har ana sauraronsa. To wannan da kuma ba wani abu ba ne fa, shine abin da Allah yake cewa istidraji. Ka fahimta ko? A in kai karatu yanzu na mutane 50,000 70 su kalla, a Allah yana maka istidraji ne dan kanka ya kumbura. Ai tauhidi yake koyarwa, ka ce ubanka tauhidi ne sai ka taba mutuncin manzon Allah. Haba malam, yanzu in banda hauka ya za a yi kace tauhidi ya taba mutumin da in ba da shi ka hada ba, ba za ka shiga musulunci ba. To ai tauhidi a nan ya faɗi ba, la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ka bai zance ko? To fahu zabadu, duk kariya kun face. Yaya omo idan aka zuba ruwa fu zai tashi, amma ka ba da minti 2 ya zai kumfan duk zai tafi ya dawo ruwanta na da. Shi yasa ita gaskiya ita ce ruwan, kumfan kariya ce. Ka gane ko? Amma na mutanen duniya sun fi gane wannan kumfan. Ai yanzu wane ki shine mai tauhidi, shine kaza. Ka gane ko? Shi yasa nace maka Dr. Jaki har yayi kuri yanzu shi yana so ya kama Messi ne ko wane ne, Ronaldo. Ka gane ko? In yayi karatu yanzu za a kalli mutum 100,000 kaza da waye kaza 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 followers. Kamar zan ce ko? Amma yanzu pejin akwai ko babu? Pejin yana nan, amma ina wannan followers din? Babu shi, an shafe shi. Saboda haka Lawan Triumph kai ba za ka samu na Dr. Jaki ba ma. Fa hu zabadun kad zahazaha Allahu kaidahu, Allah ya tafiyar da kaidin su gaba ɗaya. Wa tabqa manafi'ul khalaiki, manafi'ul khalaiki, amfanin halitta. Wa tabka ita ce za ta wanzu, tartaki ita ce kuma za ta yi taraki ta hawa. Ka gane ko? Gaskiya ma'ana ita ce za ta dawwama, ita ce kuma za ta tabbata, kuma ita ce za ta ci gaba da tafiya. Shi yasa nake gaya muku in ba ku fahimta ba, Dala tun da aka ce wannan ɗarika ce ta fito, ko ka Kadiriya ko Tijjaniya, shekara Kadiriya sama da shekara 1000 akwai ta ko babu? Tana nan daram. Tijjaniya wajen shekara 300 tana ko ba ta nan? Tana nan daram. Amma yanzu ka zo izalar, a gabanmu aka yi nakudanta aka haife ta, wallahi tallahi. Amma yanzu ta Kaduna daban, ta Jos daban, Salafawa daban, wane ne daban, wane ne, Boko Haram daban, dukka gasu nan ba je ko'ina ba. Kuma rarrabuwar ba rarrabuwa ta fahimta ba. Na Kaduna yana kallon na Jos kafiri ne, na Kaduna yana kallon na Jos kafiri, na Jos yana kallon na Kaduna kafiri. Kai baba wannan ba fa ba, a'a, a cikin na Kaduna ma wani yana kallon wani kafiri, a cikin na Jos zuma wani yana kallon wani kafiri. A to shi shugaban gaba ɗaya yanzu nan idan ya girkice sai ya kafurta mataimakinsa. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka wa tabka manafi'ul khala'iki tartaki wa inna quraishan kazzabu. Kaga ashe akwai suna da magabata. Ku sani cewa Quraishawa sun karyata manzan Allah. Duk mu'ujizan da manzan Allah ya nuna, me suka ce? Sihiri ne, safi ne. Ko ba ka fahimta ba ne? Sun karyata ko ba su karyata ba? Yanzu me yake faruwa? Suka ce kwalli karya ne, shayi ma karya ne. Shi wannan Lawan Turamol ba kai Allah ya sine masa albarka. Ya ce wai an ce ma in ya taka dutse, dusen yana loshewa. Mun je Makka da Madina ba inda muka ga kafansa ta ya zai gani dala. Yanzu wannan wai dukkan ce wai sunna kake karewa, wai duk abin da annabi ya yi kai sai ka muzanta ka karya tashi. Wallahi na ji kasa da naki in sauke ma, wallahi tallahi. Wai eh kai ma ka ci ko? Ya ce wai mun je Makka da Madina ba mu ga takun ba. To kaga shine wa inna quraishan kazzabuhu wa qatalu famazzaka sayful haqi ala tafassuki. Kani cewa Quraishawa kazzabuhu sun karyata shi, su a gaban su aka yi ba kai dan iska yau ba, a gaban su suka ce farin wata ya sauko, farin watan ya sauko ya sage biyu, suka ce kai sihiri Muhammadu ya girma. Kamar zan ko shi shugaban da aka ɗauko shi aka biya shi don ya kure manzan Allah ya ce a ni fa ba dakiki ba ne. Wala ya ce ba yadda za a yi na zo da tambaya guda uku duka ya amsa kuma in karya ta ce ba magana. Na ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Ya ce biyu ta shaida kai annabi Muhammadu ne. Su Abu Jahal suka ce ai dama mun gaya muku yau halatin mi za a kure shi. Kuma ranan farin watan ta sauko, iktarabati sa'ati wan shaqal kamar, ta sauko ta sage, ta shaida annabcin manzo Allah ta sake komawa. Suka ce sihiri ne, suka karyata. Yarsa a gida summun bukumun umyun ta warke. Ya ce malam ni da na bar yata a wannan halin na dawo na same ta da ido da kunne da baki da kafafuwa da hannaye, ku ce ba annabi ba ne, to kai Abu Jahal ka zo kai mana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wayannan Lawan Turamol inda a zamanin su ne manzon Allah ya yi Isra'i ya dawo, wallahi Lawan Turamol ba zai yadda ba, wallahi ba zai yadda ba. Ba ai magana ce ta imani, ba za su yadda ba. Da ya ce ya yi Isra'i ya dawo, su Abu Jahal ba su yadda ba. Amma Ababakar Siddiku ana Abu Jahal yana zuwa ya ce fito fito fito, dama na gaya maka ko yau kai ku sai kun rabu. Ya ce me ya faru? Ya ce jiya bayan kun rabu da daddare da muka yi sallama da shi ko ya shiga gida, ya ce ya je Baitul Maqdis ya dawo.
Shi ya gaya maka? Ya ce ƙwarai kuwa, in baka yadda ba zo mu je, gashi shi ya gaya mun. Ya ce to ni Abubakar in ya ce maka ya je saman bakwai ya dawo, ba Baitul Maqdis ba, na yadda. Abubakar Siddiqu. To mu a nan muke. Bai nemi hadisi sahihi ba. Bai a ƙarshe a bakin waye ya ji? Da Allah ku dawo da hankalinka. A bakin kafiri, a bakin makiyin manzon Allah ya ji. Amma Abubakar Siddiq ya ce na yadda. Ba annabi ya gaya masa ba, ba sahabi ya gaya masa ba. Ƙarshe ya kara masa ya ce in a sama ta bakwai ya je ya dawo, ya ce ni Abubakar Siddiq na yadda. Ka fahimci zancen? To ai kana neman hadisi ingantacce akan manzon Allah, kai ne sinanne, kai ne la'ananne. Don darajar manzon Allah ya wuce haka. Abu Jahl ya ce ai ya faɗa ma cewa ya je saman bakwai ɗin. A rarrage fankokin nan, a yi da wuri mutawakkil, a rarrage fankokin saboda wutan ya tafi. An fahimci zancen? To kaga mu muna ɓangaren su Sayyidina Abubakar ne. Ba ma buƙatar neman hadisi sahihi. In dai ka ce annabi ne, to mu magana ya kare. In dai abin na darajarsa ne zai girmama. Yanzu kaga karatunmu ya dawo kan hanya. Abakar Siddiqu bai nemi rijalai ba, bai nemi inganci ba. Kuma wa ya gaya masa? Ƙarshe makiyin manzon Allah number one, Abu Jahal, shi ya gaya masa cewa manzon Allah ya je Baitul Maqdis ya dawo. Amma a wannan lokacin in ba mu'ujiza ba, ba wanda zai je Baitul Maqdis ya dawo. An fahimci zancen ko? Me Abubakar ya ce Saddiku. A ranar fa aka sa masa wannan inkiya, Abubakar As-Siddiq, mai gaskatawa. To lamarin manzon Allah gaskatawa ake yi. Sha sa mu siddikawa ne. Eh, mu siddikawa ne malam. Ka fahimci zancen ko? Mu a nan gidan muke. Ko kafiri da inda zai zo ya gaya mana cewa manzon Allah cewa an yi masa shayi, magana mu ya ingantacce ne a wajenmu. Amma in ka zo ka ce mana iyayensa suna wuta, za ce a'a, riƙe kayanka. Ka fahimta zancen ko? Wannan ba mu santa ba. Ka fahimta zancen? In ka zo ka ce mana Buhari ne fa ya ruwaito yana fitsari a saye, da ce a ya ajiye kayansa. Ba ma wannan layin, ba layin mu ba ne. Mu muna layin su Abubakar Siddiq. To yanzu da Allah, idan aka biya wa su Lawan Turamon duk wata mu'ujiza da ka sani na annabawa, duk za a karya tashi. Aya cikin maganar sadin ai ya faɗa cewa a yanzu akwai wanda zai karyata Isra'i ne, saboda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid harami, saboda haka shi kadai ya je yayi Isra'i ya dawo kaza da. To malam Lawan, dawo dawo. Ka san mu a waye muke, idan mu garau yake. Ka fahimci zancen? Yanzu a zamanin nan da Allah wannan mu'ujizan ta zama mu'ujiza? Yanzu a wannan zamanin ba ta zama mu'ujiza ba. Malam Yusuf, yanzu inda Abu Jahal yau a wannan zamanin zai hadu da kai a garin Makka jiya bayan kun rabu bayan isha'i da safe, a ya Malam Yusuf, lafiya kalau, yaya? Ci ai jiya bayan mun rabu bayan isha'i na je Baitul Maqdis na dawo. Ba zai faɗa ba. Ko ba fahimci zancen ba? Ya zama zahiri. Ba a Makka ba, ko a nan in nace muku yanzu bayan mun tashi karatu gobe, idan na ce muku na je Baitul Maqdis da safe na kuka muka yi sallar asubahi da ku, ba maganan karya. Saboda me? Akwai maganan private jet. Kuma ka zance ba shi na gaskiyar magana. A wancan zamani ne mu'ujiza, amma a yanzu a cikin mu'ujizar manzon Allah, kafiri ma yayi abin da za a je a dawo cikin minti awa 2, 3, 4. Yanzu tsakanin Saudiya awa 4 ne, daga nan zuwa Saudiya awa 4 ne. Kamar zance ko? To yanzu a ce yau Juma'a ne, eh? Bayan mun rabu da ku mun tashi daga karatu bayan isha'i, yanzu in je in hau jirgi in tafi awa nawa? Awa 4. Bayan 8 in na tashi, 9, 10, 11, 12. Ka da ko?
In sauka in ɗauki kayana in hau mota daga Jidda in tafi Makka, duk bai zai wuce awa ɗaya ba. In je in kwana, kamar zan ce ko in yi umara ya ba, in gama umara in jira su je ya zo ya yi juma'a, ko ba ka fahimci zancen ba, kuma in juyo in dawo mu yi magariba da ku.
Wani ya ce yana Algeria yana kallon ka, ita ma
Ita ma mu'jiza ne yanzu.
Ya to kaji wata, kun ji ko? Ga wata ta yi komen wai.
Yace yanzu haka ina Algeria ma.
Yanzu ya ce tana Algeria tana kallon mu, wannan ma mu'ujiza ce na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Allah ya miki albarka baiwar Allah. Wannan namiji ne ko? To Allah ya ba albarka. Wannan misali ne babba. To saboda haka in a irin wayan nan ne zaka kwatanta annabawa, to duk annabawan mu'ujizojin su duk zaka rusa su. Kamar zancen ko? A ai shayi an yi wa yanzu idan ka ɗauko kai allantakan Ubangiji ma duk zaka iya ka rusa su. In dai aka bi irin wayan nan dabbobin. Yanzu misali Allah abin da ya halitta mai ƙarfi mafi girma wanda zai ɗauki kaya da yawa shine rakumi. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, shine wanda babba majiyin ƙarfi wanda zai ɗauki kaya mafi yawa. To kayan da shi wannan yake ɗaukawa ɗin, bajet ma zai ɗauka har a kara masa wani bajet. Ka gane ko? Jega. Wallahi kayan rakumi biyu uku ma Jega zai ɗauka. Ko ban zan ko? Eh? Akwai hadari ko? To sannan kuma a kawo kuma pick-up, sannan a kawo trailer, a kawo jirgin kasa, a kawo jirgin mota, a kawo jirgin ruwa. To da Allah yanzu shi kenan wannan ba zai manta da ba zai ce wayannan shi a wajensa yanzu sun fi Allah ba yanzu. To idan zaka kwatanta haka ba yadda zai tafi rayuwar kankame da mu dabbobi. A wancan a lokacin mu'ujiza ce mai ƙarfin gaske, saboda babu jirgi, babu helicopter, ba mota, ba mashin, ba keke. A wannan irin wannan yanayin ne manzon Allah ya je Baitul Maqdis kuma ya dawo asuba. Kuma ba wanda ya san ma lokacin da ya tafi, ba wanda ya san lokacin da kawai Allah ya ce lailan minal masjidil harami, cikin yankin dare ne. Ka gane ko? Daga nan kuma ya nosa sama, saman ma ba ana tafiya sama sama jannati ma yanzu ko ba a tafiya? Wa yake tafiya? Arne ne mai kashi a duwawu. In yayi kashi bai iya yadda zai yi sarki ba ma, sai dai ya sa toilet paper ya goge ɗan iska, ya sake ya daure ya tafi, ko ruwa ba zai sa ya wanke duwawunsa, shi yayi wannan ya tafi sama jannati ya dawo. To yanzu in muka ce za mu bi irin wayannan karatuttukan naku, to wace mu'jiza zai rage? Sannan mu dawo ita Isra'in kanta, har yanzu ba akwai malaman da ba su amince da ita ba. Isra'in akwai malaman da suka ce mafarki ne, malamai ne kuma akwai wanda suka ce da ruhi ne. Ba mun yi karatun ba, an yi mun yi a karatun Isra'i, amma amsa ƙwaya ɗaya aka ba su, suka ɗauki takalmi suka yi gaba. Aka ce in mafarki ne, inda ruhi ne, me ya kawo buraka? Kaga mai mafarki ai bai buƙatar jirgi. Amma yanzu zaka je Amerika, ka je Ingila, ka yi yawo duk ka dawo cikin minti 30 20, ko baka fahimta ba, kana shana wanka. Har wataƙila ma ka zo an kawo maka loncin naka shinkafa da kaza, wani ya zo cikin yaranka ta tashe ka ce baba ga dumami. To saboda haka yan uwa musulmi, a wa inna quraishan kazzabuhu wa qataluhu, sun karyata shi kuma sun yake shi. Amma saiful haqqi, takobin gaskiya, famazzaka ya kakketa ala tafassuki fasikai mutanen banza, an kakketa su da takobin gaskiya. A ba da jumu'an manzan Allah ya yaki runduna na kafirai kazzabuhu wanda suka karyata shi, wa harabuhu kuma suka yake shi. Amma a fada ulumal haqqi, ilimi ta gaskiya a fada an kwaranya shi Kulla musaddikin, ga duk mai gaskatawa. Ilimi gaskiya a an kwaranya wa duk mai gaskatawa. Kuji, duk mai gaskatawa wanda in aka ce manzon Allah ya zo da shayi zai ce ai yafi haka ma. Duk wanda aka ce manzon Allah ya fito da kwalli zai ce a wannan ƙaramin mu'ujiza ne a cikin mu'ujizojin ma. An bayan zancen ko? Kalauhu sun kishi. Kafirai Qurayshawa sun kishi kamar yadda yanzu na yanzu suke kinsa. Kalauhu sun kishi, wa azauhu sun cutar da shi. Yanzu akwai cutar wanda ya kai kace iyayensa suna wuta? Akwai cutar wanda yake inda aka ce hadisi na inda tana maganan taba darajarsa za ku kambama shi, ku ce kansa akwai kwarkwata, ku ce a ya sa kansa ya yi filo da matar wani, a yi a fisa yana saye a fitsari. Amma in aka ce in ya taka kafansa dutse yana lankwasa, ce a kariya ne. An haife shi da shayi, a kariya ne. Ya fito da kariya ne. Amma ko kalauhu sun kishi, wa azauhu sun cutar da shi utuwan saboda keta. Yanzu inda zaka tara su lawan turamol, inda zaka tara suka ce me dalilin kinku da annabi, wala keta ce da hasada kawai. Ka gane ko? Falam yazal, amma shi manzo Allah bai gushe ba, birifkin yana mai tausawa, walini yana tausasawa, murshidan suna suryarwa, kullum mubikin da duk wani mai halakakke. Fa ya rabbi, ya ubangiji, fasuluk bi, ka shigar da ni sirata Muhammadin, tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya rabbi, ya ubangiji, fansurni ala kulli mubrikin. Wa ya rabbi hakkinni wa basir qulubana wa sabi wa ahbabi wa kullu muwaffaqi bi jahi nabil haqqi summa sihabihi alaihi salatun da'iman lam tufattaki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.